Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Saidina na rainon ‘'ya'yanta cikin ingantacciyar tarbiyya, domin duk irin arzikinsu ba ta taɓa yarda ta sangarta su ba. Duk da tana iya yinta don ganin tarbiyyar Murjanatu ba ta lalace ba, don kuwa nuna mata soyayya suke fiye da tunaninta. Shekarar Ibrahim 25 a makarantar sojoji ta ƙasar Japan, inda aka yaye su cikin ikon Allah. Ƙaribullah ya samu hanyar kawo Ibrahim Najeriya don ya kama aiki. Zuwan Ibrahim bai fi wata ba, miyagun mutane suka yi mishi suna Kan Giwa. Dalilin irin yadda suke shan fama da shi a zuwansa ya rufe manya-manyan masu faɗa a ji da suke taka doka a Najeriya. Sannan babban palace Kan Giwa suka gina ta a Kano, inda babu ne kawai babu. Matan Ibrahim Kan Giwa biyu, da Ba'indiya mai suna Nadiya, sai 'yar Ibo mai suna Jamila. Ibrahim ya kasance irin mazan da ake kira irin ƙerarrun nan, wato Ibrahim a tsaye yake sandan. Dogo ne har can ƙaƙƙarfa, aikin soja ya saka farinsa ya ɗan dusashe, amma duk da haka fari ne mai ɗan duhu. Jikin Ibrahim tun daga kan ƙirjinsa har ƙwaurin ƙafarsa wani irin sanƙa-sanƙa irin na maza masu cin ƙarfen nan. Amma shi hakan bai sa ya gajarce ba, sai ma ƙara tsayuwa da ya yi. Idanuwan Ibrahim ba su da irin girman nan, tsaka-tsaki ne, ko don lumshe sun da yake ne sai ka rantse cikinsu babu fari, wato sai ƙwayar idanuwan nan. Tamkar jajaye ne ake yi masa, sai baƙin da ke tsakiya. Kamannin Ibrahim sun sha bamban da na ‘'yan uwansa, don kuwa su ‘yan hutu ne, shi kuwa ɗan filin daga ne. Sosai mata suke ra'ayin kasancewa da Ibrahim ko da a dare ɗaya ne, inda Ibrahim duk yadda yake da mata biyu, amma yana da bin mata. Don Allah ya yi masa halittar sha'awa a tare da shi, sannan matansa kowacce ba ta iya masa, don su huɗu kawai suka iya. Shi suka sani, hakan ya sa yake da budurwa Banasariya wacce kowa ya san shi da ita, amma ya kasa aurenta kasancewarta ba musulma ba, kuma ba ta da ra'ayin musulunci. Ibrahim Kan Giwa ba ya ɗaukar raini, hakan kuwa ko kai wane ne. Mace ɗaya ce yake tsayawa ta luƙa masa zagi, ya yi ɗan murmushi ya kaɗa kai. Sai Hajiya Murja wacce yake son ta tamkar ransa. Bayan shekara guda da ‘yan watanni Allah ya karɓi ran Saidina, inda wannan family ta shiga ruɗani da tashin hankali. Tun da Murjanatu da Ƙaribullah ba, musamman ma Murjanatu da Ƙaribullah ba, don kuwa sun jima kafin a samo kansu. Bayan rasuwarta sai Hajiya Murjanatu ta zage don ganin rayuwar ‘yan jikokinta ta inganta. Cikin ikon Allah bayan rasuwarta da shekara 5 Ƙaribullah ya yi aure, inda ya auri wata ‘yar gidan amininsa mai suna Hassana, inda jininsu ya haɗu da Murjanatu take kula da ‘ya'yansa cikin ƙauna da zuciya ɗaya. Haka rayuwar gidan Kan Giwa ta kasance, yana cikin gidan amma sai a yi wata ba a gan shi ba. Don ƙofar ɓoye gare shi, ta kyamara yake kallon kowa, sai ‘yar kakarsa da idan ya sha kwana zai tarar da ita ko'ina, idan ta yi missing ɗinsa za ta wanke ƙafa ta tarda shi a gefensa ta zauna ta yi masa mita. A hankali ta kai zaune saman kujerar kofin ɗin da ke ɗakin take kwana. Tana zama ta ɗauko ta kwance ɗaurin ɗankwalin da ke kanta, da ƙyar take tsifar kan nata domin kitson har ya ɓace sosai a cikin juna. A hankali take ɗan shafa jelar kitson tana tuno ranar da innarta ta yi mata shi, inda take cewa, "Inna, ki daina kitse min har tsinin nan. Kin ga fa kafin na kunce shi nakan sha fama." Sai innarta ta yi murmushi ta ce, "Nuriya, kitson naki duka huɗu ne. Ni ga tsufa ba na iya miki fiye da hakan, ke kuwa kin nace ba za ki je wajen Lami ta yi miki ba. Shi kuwa gashin nan naki masha Allah, idan ban kitse har tsinin ba, ba kya ganin santsinsa, ba zai jima ba zai warware da kansa." Murmushi ne ya suɓuce mata, a hankali ta furta, "Innata."
Firgigit ta zabura cike da tsoro tana kallon wayar da ke manne da bango, sai ruri take tana neman agaji. Har wata ‘yar jar wuta ne ke ɗan haskawa tana ɗaukewa. Tsayuwa ta jikinta na ƙirma ta kasa ɗaga wayar don ita bata ma san da ita a ɗakin ba. Tun tana yi har ta shiru da alamar ta tsinke. Ajiyar zuciya take ƙoƙarin saki, inda ta kuma ɗaukar wata tsuwar. Ai bata san sanda ta miƙa hannu ta ɗaga ba, jikinta na ɓari ta yi tsaye. Tana sauraron lokacin da aka ce, "Nuriya, ki zo na dawo." Tamkar an farkar da ita daga bacci ta ce, "To Hajiya." Sai ta ji ɗif alamun an kashe, ta yi tsaye tana mamakin kenan da gaske ne wata rana Sabi'u ya taɓa nuna mata wata waƙar Indiya da ta ga a ciki akwai irin wannan wayar, ashe da gaske kana iya jiyo muryar mutum. Ta sauke ajiyar zuciya tana mamakin Hajiya, nan da nan sai a yi kiran mutum a waya. Wata zuciyar ta ce mata, kin manta ba unguwar yawa gidan laka kike ba, su a nan wannan ai ba wani abun ba ne. Ta kuma sauke ajiyar zuciya tana kallon madubin ɗakin, a fili ta furta, a gaskiya ba zan jima ina irin wannan shigar ba, don kuwa ni musulma ce, sannan ban zo nan don na cutar da su ba. Tana wannan magana tana ɗan tafiya na cikin natsuwa inda ta cunkushe gashin nata da ke ɗan bugawa da warin ruwa. Tana ƙarasowa ta duƙa ƙasa tana gaishe su. Hajiya ta amsa da fara'arta, sannan cikin yaren Turanci ta ce, "Amy, ki kai ta a gyara mata kanta da kuma faratunanta. Ina so ta rinƙa yin irin aikin gida, ko da baƙi aka yi ta ba su ruwa da komai." Wacce aka yi kira da Amy da alamar Kiristan ce ta amsa da to, sannan ta yi gaba, Nuriya na biye da ita a baya. Suna juya baya Ruslan ya bi ta da ido yana mata kallon ƙurilla. A hankali ya juyo ya ce, gaskiya a bar tunanin saka min mata aiki. Raina yana iya ɓaci. Hajiya Murjanatu ta kama baki ta yi salati ta ce, gidanku, na ce gidanku Ruslanu. To don ubanka baka isa ba, ba zan baka ita ɗin ba, don haka ka fitar min a idona na rufe ɗan nema. Ruslan ya ce idan ta zaɓe ni ai sai ki hana, don kin ga ina wani lallaɓa ki, to sai ta so ni. Hajiya Murjanatu ta riƙe baki ta ce, to da ubanka kake ko? Don ubanka ka sake ka raɓar min yarinya sai na haɗa ka da mai tattaka ka a gidan nan, ai ka fi kowa sanin halayensa. Ruslan ya rage murya ƙasa-ƙasa ya ce, ni fa ba lalata na nema ba. Maganar aure nake, kuma shi ma yayan ai yanzu ya san na girma, ba zai min irin na da ba. Wai ma ke da kike kallon sa da budurwa wacce ba musulma ba, ba kuma ra'ayin aure yake ransu ba, amma sai ki dage akan a kai don alhaki, to Nuriya sai ta so ni. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya gaba abinsa, inda ya bar ‘yar kakarsa cikin tashin hankali kan giwa. Mutum ne har mutum, sai dai ta rasa ya za ta yi ta raba shi da wannan yarinyar. Ta rasa wata masifa yake tsinta a wajenta bayan ga mata zuƙa-zuƙa a tare da shi. Ta rasa gane kansu, wannan abun na ɗaga mata hankali. Shin me za su ce wa Ubangiji na sake da amanar da suka yi? Suna yin iyayensu amma abin ya ci tura. Babban abin haushin ma matansa sam ba su damu ba, ko me hakan ke nufi? A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta lalubo wayarta ta danna wa kan giwa kira. Sai da ta yi kira ya kai sau biyar sannan ya ɗaga, muryarsa tamkar ya tashi daga bacci ya ce, ya aka yi? Hajiya ta share hawayenta, muryarta na rawa yadda da ka ji za ka fahimci a cikin tashin hankali take, ta ce, Ibrahim. Da sauri kan giwa ya ture hannun Isabel ya miƙe tsaye ya ce, me ke faruwa Hajiya? Yana maganar ne yana ƙoƙarin kunna kwamfutarsa. Ya danno ɓangaren Hajiya Murjanatu inda ya hango ta zaune tana ɗan share hawaye, cikin sauri ya ce, kukan me kike? Wa ya mutu? Me kike so? Wa ya taɓa ki? Hajiya Murja ta ce, ba komai, ina son ƙarshen satin nan ka ci abincin dare a gefena da kai da iyalanka. Jikin Ibrahim ya mutu murus ya ce, ba kya jin daɗin jikinki ne? Me yake damunki? Wani abin kike so? Hajiya zuwa wannan lokacin ranta ya ƙara jagulewa, ta miƙe ta nufi daidai kyamarar da ke haska masa su. Don ta san tabbas yana kallon ta. Ta ɗago kanta ta watsa harara sannan ta ce, laifi ne don na buƙaci ranar Asabar ku halarci gidana da kai da iyalanka baki ɗaya? Na'am. Tana gama faɗin haka ɗif ta kashe, ta faɗa falonta ta nufi ɗakinta don ta samu natsuwar zuciyarta. Ajiyar zuciya ya sauke inda ya lumshe idanuwansa yana jin yadda Isabel ke shafar ƙirjinsa.
Duk masifarsa kawai sai ya kasa biye mata har ma ya dakatar da ita. Ya faɗa bayinsa yana tunanin abin da ya dagula lissafin Hajiyarsa. Nan da nan ya ƙara shiga wani yanayin damuwa, duk ya juye yana ta tunanin wannan lamari. Bayan kwana 2 da sassafe ta gama shiryawarta, tana gama saka rigarta kiran Hajiya ya shigo a wayar ɗakin. Inda take ce mata ta duba cikin sif ɗin na gefen dama akwai irin dogayen riguna. Ta saka guda don yau Juma'a ce su je tare har da Alhaji. Murmushi ta yi lokacin da take karɓar wannan saƙo ta ce to. Har da ɗan tsallenta da ta buɗe gefen kayan Hausa ba na aiki ba, inda ta shiga ruwan ido tana ta jera addu'o'i tana mamakin kayan. A hankali ta ɗauko wata doguwar baƙar riga tana zazzage ɗinkin linkin da ta sha. Dogon farin wando da ‘yar riga kamar shimi suka faɗo daga ciki. A hankali ta furta masha Allah. Lokacin da ta yi arba da duwatsun gaban rigar, ta ƙara zazzage hannayen dogayen ne sun matse daga ƙarshen tsintsiyar hannun. Addu'ar saka sabbin kaya ta inda ta warware waɗanda ta saka shi. Allah ya taimake ta mai jayuwa ne, don haka bai ba ta wahala wajen sanyawa ba. Ta ɗaura abayarta a sama ta ƙara gyara zaman a cucinta don tana gudun cirewa ta kasa ɗaure kan. A hankali take yana ɗankwalin ta yi masa tamkar na Larabawa. Nan ta juya tana kallon madubi, a hankali ta miƙa hannunta tana taɓa fuskarta ta ce komai na son gyara. Komai ba ta shafawa fuskarta. Ƙafarta kaɗai ta ɗan shafawa mai sama-sama ta saka takalminta flat ta fito cikin nutsuwa. Cikin sauri-sauri ta sauko ta nufi motocin don kuwa har sun fiffito ana saka kayan da ke ɗauke da wainar sadaka. Har ƙasa ta zube tana gaishe su, a tare suka amsa. Alhaji Ibrahim ya ce ina direban? Muryar Ruslan ta katse su lokacin da ya fito. Ya sha shaddar samarin yana ɗan jefa key ɗin yana cafewa ya ce ni zan tuƙa mu. Su kuwa bodyguard ɗin sai su yi mota biyu, ɗaya gaba ɗaya baya. Hajiya Murjanatu ta ce ɗayar ma da yaya nake haƙurinta balle har biyu. Ni ba matar shugaban ƙasa ba, ni ba kakar shugaban ƙasa ba, amma a ce a falona kawai na isa. A falona kawai ban isa na yi rawata ba. Ƙato a bayana kuma kai kana kallo Alhaji ba za ka hana ba. Alhaji Ibrahim ya ɗan yi kasake ya ce idan mun dawo zan yi magana. Ta turo bakinta ta ce ni fa yanzu na tsufa, a daina yi min wayo. Alhaji Ibrahim ya yi murmushi yana kallon lokacin da aka buɗe mata ta shiga tana mitar ta. Shi ma bayan ya shiga inda Nuriya da Ruslan suke gaba. Ya tada ya kama hanya. A hankali Ruslan ya ɗan kalli gefen Nuriya ya ce Nuriya. A tare suka kallo wajensa suka tsira masa ido don jin me zai ce. Ruslan ya ce za ki zama ƙawata? Nuriya ta zaro ido tana kallon sa, ya murmushi ya ƙara cewa kin san kina da kyau. Daidai wannan lokacin tsoronta ya ninku. Ta sadda kanta ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta, a ranta tana faɗin wannan wani irin mutum ne. Alhaji Ibrahim ya yi murmushi ya kawar da kansa gefe yana kallon bakin titi inda Hajiya Murjanatu ta ƙi kawar da kanta ta tsira ido tana karantar halayen Nuriya. Ruslan ya ce Nuriya. Ta kuma dukar da kanta ƙasa tana tunanin shi wannan wani irin mutum ne. Abota da mace, macen ma ƙasƙantacciya kamar ita. Maganar Hajiya Murjanatu ce ta katse ma Ruslan tasa inda ta ɗan keɓe bakinta gefe ta ce insha Allahu gobe ne za mu ci dinner da iyalan kan giwa da shi. Alhaji Ibrahim ya ɗan juyo ya kalle ta yana ɗan ƙara gyara zaman gilas ɗin fuskarsa mai ƙara masa ƙarfin gani. Ya ce masha Allah ya samu lokaci ko? Ta kawar da kanta gefe ta ce Abban Ƙaribullah, me yasa ba ka son takurawa yaron nan ne? Ka ga fa irin halin da ya saka kansa a ciki yanzu, fi sabilillahi idan ya mutu a wannan rayuwar wani irin makoma zai tarar? Abban Ƙaribullah, ka hane ni magana amma ka yi haƙuri ni na gayyato shi da iyalansa. Alhaji Ibrahim ya shiru yana nazarin matarsa, ita dai ta manyanta duk da shekara 12 ya bata, amma ya ci a ce a shekarunta ta daina yawan saka damuwa a ranta. Har zai yi magana sai ya ja bakinsa ya shiru. A hankali jikin tsufa ya kama ya fito inda bodyguard ɗinsa ya miƙa masa sandarsa fara. Ya shiga ɗan dogarawa yana tafiya yana sadaka, haka ma matarsa da su Ruslan da Nuriya. Sosai Ruslan ke yi wa rayuwar Nuriya katsalandan har suka gama suka juya gida. Inda daidai wannan lokacin ta fara yi wa abun dariyarsa. Ta fara yi wa abun ma dariya murmushi amma bata furta komai ba. Dan ita gani take wannan mutumin bai san ta ba da bai nemi irin Bai san ta ba ne da bai nemi irin hakan ba. Da bai kira ta da sunan aminiya ƙawa wai da wani matarsa ba. Ta yi murmushi lokacin da ta fito daga ɗakin Hajiya ta hango sabbin ƙyanƙyasar ɗawisu. Sun fara girma sosai, irin ƙarar nan suke suna bin sahun uwarsu. A hankali ta matsa ta zauna ta zuba musu ido sai ga hawaye a ranta ta ce, wai dabba ma ta san daɗin iyaye, to ina da mutum. Mamana, idan kina raye Allah ya bayyana min ke da ‘'yan uwanki. Tana nan zaune Ruslan ya tardo ta, shi ma sai gani ta ya kai zaune yana cewa, ƙawata ba ki da kirki, sai ki gudo nan kina morewa ki bar ni. Firgigit tana kallon sa inda ya zaro ido ya ce, kuka? Kukan me kike, lafiya? Me yake miki ciwo? Da sauri ta miƙe tsaye tana ɗan ɗingisawa don ta jima a zaune. Haka jikinta ke ɓari. Cikin muryar kuka da gajiyawa ta ce, kai mai gidana ne. Ni ba kowa ba ce sai 'yar aikinka, baiwarka wacce ko da tsakar dare za ka iya saka ni aiki ne maka. Ka daina yaudarar kanka don ka gan ni nan neman na kaina na fito. Ba zan yarda dalilin muna gaisawa da ɗan masu gida na rasa aikina ba. Ba zan taɓa lamunta na yi wasa da damar da ta raba ni da yawon titi na dawo aiki a kamilance ta suɓuce min ba. Ka gane kai ba sa'an yina ba ne, tsakanina da kai ka saka ni na yi maka ne. Ka daina nuna min ni ma ina da darajar da zan iya zumunci da kai. Ruslan ya zaro ido ya ce, ashe ba ki da hankali? Nutsuwarki ta shirme ce? Ashe musuluncinki a baki ne? Yau idan har baki iya bambance tsakanin talaka da mai kuɗi ba, wanda ya fi wani sai wanda ya fi jin tsoron Allah a wajen shi. To ya kamata ki koma makaranta. Shin wannan abin ne ya cika miki ido? Wannan ƙyale-ƙyalen duniyar Nuriya? Mai Nuri, kin manta wannan ƙasar da kike takawa ita za ta matse ki, ƙarshe ki zama ita? Ina jin sallah kike, sannan kin yarda da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga shi muke. Wajensa za mu koma. Ina son inda hali ki yarda da zumunci na har Allah ya cikan burina na alkhairi a kanki Nuri. Gaba ɗaya jikin Nuri ya yi wani irin sanyi inda ta juya da gudu ta faɗa ɗakinta. Ta fashe da kuka. Da baya da baya ya faɗa saman tafkekiyar kujerar da ke falonsa bayan ya ƙare kallon diramar Ruslan ƙaninsa da wannan baƙuwa da Hajiya kakarsa ta jajibo. A hankali ya furta, wace ce ke? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.